Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci da muke karɓar babban bako kuma ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Abdallah Gadon Kaya. Dakta, muna maka barka da zuwa TRT Hausa da kuma Turkiya baki ɗaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan zan fara da kaka makalla, zan fara da tambayar ka, wane ne Sheikh Abdallah Gadon Kaya?
Sunana Abdallah Usman Umar Gadon Kaya. Ce an haife ni a wani gari Kumo a jihar Gombe, Nigeria. Asalin mahaifiyata Bafulatana ce, 'yar wani ƙauye da ake ce da shi Jauro Tukur a nan garin Kumo. Wani ƙauye ne shahararre da a yau ya fi shekara 100. Mahaifina mutumin Giyaɗe ne, wani gari a Bauchi, Giyaɗe Local Government. Don haka daga nan ya tashi ya je kasuwanci jihar Gombe, ya auri mahaifiyata Bafulatana a wannan gari na Kumo, har Allah ya sa aka haife mu a can. A can na yi makaranta ta firamare, na dawo jihar Bauchi bayan ita mahaifiyata ta rasu a nan garin Giyaɗe.
Allah gafarta mata.
Amin summa amin. Na gama sakandare, daga nan kuma na koma Kano. A Kano ne na makaranta diploma a Aminu School of Legal and Islamic Studies, yadda na karanta Turanci da kuma Islamic Studies. Daga nan kuma na samu tafiya Jami'ar Musulunci ta Madina shekara ta 2000 daidai. Na kuma tsallaka na je na yi karatun shekara 4 a tsangayar hadisi, ilimin hadisi da kuma karatun Musulunci gaba ɗaya a Dirasatul Islamiyya. Wanda daga nan da na gama a shekara ta 2004, na sake dawowa Najeriya, Kano, na kuma shiga Jami'ar Bayero, na yi karatun master degree wanda na karanta ilimin tafsirin Alkur'ani mai girma. Daga nan kuma na kammala, na daɗa komawa ƙasar Sudan. Akwai wata jami'a ana cewa Jami'atu Omdurman Islamiyya. Shi kuma na yi PhD a comparative religion, ma'ana ilimin addinai. Daga nan kuma da na gama shekara ta 2011 kenan, na dawo Kano na ci gaba da zama. Dangane da aiki, na yi aiki a Bauchi, a Misau, a makarantar School of Legal and Islamic Studies, AD Rufa'i kenan. Sannan kuma daga nan na samu canjin aiki, na dawo Jami'ar Bayero. A yanzu haka ni ma'aikaci ne a Jami'ar Bayero, ina lecturing, alhamdulillah, cikin taimakon Allah. Sannan ni manomi ne.
To, akan Allah.
Ƙwarai da gaske akwai noma. Kuma a wani ɓangaren kuma ni ɗan kasuwa ne. Ana ɗan taɓa abubuwa dai da za a rayu.
Ashe ba harkar karantarwa aka tsaya ba kawai, ana noma kuma ana kasuwanci.
Ai ƙwarai da gaske akwai noma sosai, manomi ne ni. So nake ma daga nan zuwa wasu shekaru a naɗa ni sarkin noma.
Na ina kenan?
A ƙauyukan da nake noma a Kano. Muna yi ne da gaske muke noman saboda a canja tunanin mutane da yanayin rayuwa ta malamai masu da'awa. Sannan kuma ina a inda nake da'awa, tushe na asali na shine Gadon Ƙaya, a masallacin Usman Ibn Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, wanda na tabbatar ka san masallacin. Kana shiga ƙofa a cikin ƙofar Gadon Ƙaya, a nan masallaci da aka fi saninsa da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. A nan nake limanci tun kafin na yi aure har zuwa yau, kuma har gobe, har ma kiyama insha Allah ta tashi.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Yanzu malam, ka warware mana wannan batun cewa Gombe asalinka Gombe ne ko kuma Bauchi, domin mutane suna ta tantama akan ina ne asalin malam. Idan aka ce da asalinka a cikin waɗannan garuruwan da ka ambata, ina ce jihar ka ta asali?
Uwata mace daga Gombe, mahaifina namiji daga Bauchi. Kaga ba zan kore ko ɗaya ba. Sannan kuma Kano ita ce ta uku. Kano kan nan na tashi ne komai da komai. Insha Allah bi idnillah.
Masha Allah. Ka ambaci ka dawo Kano, lokacin karatu ne ka kawo ka Kano ko kuma dai akwai wani abin da ya kawo ka Kano a lokacin?
Babban abin da ya kawo ni Kano shine neman ilimi. Na samu labarin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Allah ya sa mun son sa da ƙaunarsa. Da haka na baro inda nake, na ce bari in dawo Kano don na zama almajiri gare shi. Ne asalin zuwa na Kano.
Wace shekara?
1992, ina barowa Bauchi kenan na zo Kano.
Tun daga 1992 ɗin nan na shigo garin Kano da zama. To kaji asali babban abin da ya kawo ni, kuma na samu dama mai almajiranci a hannun shi Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala.
Ka yi maganar Sheikh Jafar, dama zan so in tambaya, mece ce alaƙar ka da Sheikh Jafar, ya ka haɗu da shi?
Gaskiya alaƙa ta da Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, wannan zaman bai zai iya bari in faɗa duka ba, sai dai zan faɗa a gurguje a taƙaice. Na farko dai, Sheikh Jafar Mahmud Adam kamar uba ne a wajena. Na ɗauke shi a matsayin uba ta yadda a lokacin da nake da buƙatar kulawa sosai na mahaifi ɗin, to kuma ina hannunsa, komai da ka sani uba yana yi wa ɗa ya yi min wallahi. A matakin farko, wannan ba maganan karatu ba. Na farko abin da ya shafi wurin zama, abin da ya shafi sana'a, aiki, albashi, kulawa dai, abubuwan tafiye-tafiye, gidansa, hidindimun iyalinsa, kulawa da 'ya'yansa da aike da waye da sauransu. A wannan shine abin da malam ya yi min a matsayin uba a matakin farko. Abu na biyu, malamina ne Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala. A hannunsa na fara zama, na fara ɗaukan karatu. Duk abin da ka sani na karatu a matakin farko na ɗalibi, wato a wurinsa na fara yi. Akwai abubuwan da ba a wurinsa na karanta ba, amma da shawararsa da kuma nusantarwarsa da sauransu.
Kamar kenan zai tura ka wajen wasu malaman ya ce ka je ka karatu ko kuma ka karanta kaza a wajen malami kaza?
Eh, akwai wasu karatukan da watakila za ka ga kamar shi baya karantar da su a lokacin, ko bai da lokacin da zai karantar da mu a matsayinmu na ƙananan ɗalibai, to zan amfanu da wasu malaman ba shi ba da sauransu.
Kamar
Amma jullin a da yawa. Akwai yanzu wani malami, shi ma malamin sa ne, ana ce da shi Malam Nuhu, yana nan a Kano a Sani Mai Nagi. Dattijo ne, malami ne na fiƙihu. To na san malam ya tura ni in je karatun fiƙihu a wajensa, kuma na je na yi karatu, na daɗe sosai a wajensa. Akwai wani malamin mu a nan cikin Gadon Ƙaya shi ma da Allah ya masa rasuwa, shi kuma shi ma na yi karatu a wajensa. Idan wasu malamai ne waɗanda ba shi ba a Kano, akwai wasu malaman nawa da yawa, kamar yanzu akwai Sheikh Abdulwahab Abdallah hafizahullah, Allah ba shi lafiya. Akwai Dr. Ahmad, shi kuma duk kafin in haɗu da su waɗanda ke ambata maka, to Dr. Ahmad shi ma na da wata alaƙa ta musamman da shi a matsayin uba, saboda Sheikh Jafar ya tafi karatu Madina, to sai na koma hannun Dr. Ahmad na biyu ke Ahmad Bamba kenan. To shi ma na amfana da shi a matsayin uba, ya bani wurin zama, ya bani abinci, ya karantar da ni. Shi ma ina shiga gidansa, yana zuwa yana taimako na komai da komai. Akwai Dr. Bashir Ali Umar, Limamin Alfurkan, shi ma malami na ne, na yi karatu shekaru da yawa a Najeriya, kuma a Madina ma na yi karatu. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo malami na ne, na yi karatu a hannunsa a Madina, na yi karatu a hannunsa a nan Nigeria. To wannan kaɗan ne daga ciki waɗanda zan iya ambata maka. Akwai wasu malaman ba su ba, akwai Dr. Kabiru Ƙofa, shi ma a nan Kano yake, shi ma ana yi karatu a hannunsa a lokacin da nake diploma a Legal ta Kano da sauransu. Da wasu malaman da yawa waɗanda lokaci bai zai iya bari ba, akwai wasu a Bauchi, akwai wasu a Gombe da sauransu, da kuma wasu jihohin ma daban da duk na amfana da su, da kuma sauran dai wanda lokaci bai zai bari mu ambace su ba.
Kan kalla ka yi karatu wajen Sheikh Jafar, ka zauna da shi, ba ma karatu ba kawai, ka zauna da shi a matsayin ba a wajenka, shi kuma ya ɗauke kaɗa sannan ɗalibi. Wani abu ne guda ɗaya da ba za ka manta da shi ba dangane da Sheikh Jafar a rayuwarka?
Suna da yawa abubuwan da ba zan manta da shi ba. A daga cikin abubuwan da ana tasiranta da shi gaskiya shine uslubin da'awarsa. Na san malam cewa mutum ne jarumi, kuma yana da bin diddigi akan duk abin da zai karantar da mutane. In ka lura da karatunsa, wato akwai jarintaka da tsayawa da kuma ƙoƙarin faɗan gaskiya. Wannan abun ni ya yi min tasiri, ba ni sunan shi, a rayuwata. Wannan ta sa wasu suke ganin kamar uslubin da'awata, ko wani ya ce ina da zafi, ko wani ya ce ina da gaggawa, ko wani ya ce kaza. Saboda ni zamana da shi ina iya tuna yanda in ya hau mumbari yake isar da saƙo. Ba cewa ne baya kuskure ba, ba cewa ne Baya yin abu da yake ba daidai ba, amma dai na tasirantu da shi akan uslubin da'awarsa wajen jajircewarsa da kwaɗayin karantarwarsa. Malam Jafar kullum yana kan koyarwa. To mun tasirantu da shi akan wannan, kuma ba mu da wani abu a rayuwa da muka ga muke so mu mutu a kansa muna yi irin karantar da mutane addini. To da wannan, sannan kuma gaskiya na da karamci da kula da ɗalibai. Na tasirantu da shi akan wannan gaskiya. Yana da kulawa da ɗalibai da jan su a jika, duk da yana da ka'idoji da dokoki. Lokacin da yake rayuwa suna ga kamar ko a ce yana da girman kai, ko a ce yana da tsanani, ko a ce yana da zafi, amma mutum ne mai principle da ka'idoji. In ka fahimce shi sai ka zauna da shi lafiya, amma ka fahimce da shi ba kuma sai kai ta kaiwa da komowa akan ɗabi'arsa. To wannan dai gaskiya suna cikin abubuwan da na amfana da shi kuma ba zan iya mantawa da shi ba, da kuma Ƙur'ani da Ubangiji ya bashi. Ya sa mana son Ƙur'ani Sheikh Jafar, ya sa mana kishin Ƙur'ani Sheikh Jafar, kuma ya sa mana himmatuwa akan Ƙur'ani sama da komai. Wannan ba zan taɓa mantawa a tattare da shi ba, wajen karantar da shi da haddace shi da fassara shi da kuma dai wajen kafa hujja da shi.
Ka ambaci cewa ka fara huɗuba, kana huɗuba ta Juma'a da kuma limanci na Juma'a tun kafin kai aure. Zan so ko za ka tuna huɗuba ta farko da ka fara yi?
Shi da Sheikh Jafar ɗin rahimahullahu ta'ala, ni shine mutum na farko da ya fara naɗa ni liman a masallacin Gadon Ƙaya, da ni da ɗan uwana, abokina, aminina, Dr. Ali Yunus Abu Idris. Mu biyu ya kira mu a gidan shi tare da Sheikh Abdulwahab. Ya ce mana yana so zai buɗe masallacin Juma'a a nan Gadon Ƙaya.
Tunda a lokacin shi yana Ɗorai ko yana limanci a Ɗorai?
Allah ma albarka. Lokacin yana Ɗorai, yana limanci a Ɗorai. Masallacin Ɗorai ya fara zama Juma'a kafin na Usman bin Affan. Da haka ya ce ku biyu nake so ku riƙe min wannan masallaci. Allah ji ƙan Sheikh Abubakar Husaini, shi ma yana raye a lokacin. Aka ce to a haɗa da Sheikh Abubakar Husaini da yake Fage. Aka ce to za mu riƙe wannan masallaci. To farkon wanda ya fara cewa ne huɗuba kenan. Ba na manta a lokacin sai na ce wa Malam Jafar, amin afuwa, ba zan iya yi ba. Sai ya ce da ni, kamar ya ba za ka iya ba? Sai na ce karatuna bai kai ne huɗuba ba malam. Sai ce to na naɗa ka, na ce sai ka yi, ba ka je jami'ar Madina ka yi karatu ba, ka je yadda muke shan wahala mu yi bincike, ka je ka yi bincike, ka zo ka rubuta, ka yi huɗuba. Haka ina iya tunawa a yanzu, a lokacin da ya gaya mini sai da ya nuna ɓacin ransa akan me yasa na gaya masa cewa ba zan iya yi ba. Ya ce lallai na je ne. Sai na ba da uzuri na biyu, na ce to ai ni ina yin master degree a lokacin, ina biyu ke na shagaltu da masters degree. Sai ce ko kana yin masters degree, ga ɗan uwanka Malam Ali Yunus, idan ya je ya yi huɗuba ɗaya biyu, kai a ɗaga ma ƙafa, ka je kai ta uku, kai ta huɗu. Abin da ya gaya mana kenan. Ce to ga Malam Abubakar Hussaini shi ma, duk ku je ku haɗu kai. To wannan shine farkon dalilin hawa na mumbari. Sheikh Jafar shi ne ɗora ni akan mumbari, kuma mumbarin farko da na fara hawa shi ne wannan mumbari na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya Kana. Na yi huɗuba ta farko akan ikhlasi, akan yin abu dan Allah. Abin da zan iya tunawa kenan.
Ya kai da ka ji lokacin da ka zo ka kalli jama'a a gaban ka, ka hau mumbari, da baka so kai, an ce sai ka yi, malamin ka ce sai ka yi, ka hau mumbari ka zo ka ga jama'a a gaban ka, ya ka ji?
Dole ne abin da baka saba yin sa ka taɓa yi ba, za ka ji kwarjini. To amma da yake dama muna karantarwa, ya ɗora mu akan koyarwa da karanta a cikin aji da kuma wa'azuzzuka da irin firi huɗuba da muke yi a wannan lokacin.
Masha Allah.
Don haka da na zo na hau mumbarin kuma, alhamdulillah, tunda an koya mana ya ake huɗubar, sai na zo ina kallon mutane amma ba ganin su nake ba. Ba na yadda haɗa ido da mutane, sai in kalli saman kansu, hulunan su nake gani, sai in ta isar da sako akan huluna. Ban haɗa ido ma da wani wanda yake malami na ba ne ba sai ji kwarjininsa ko da baka bacci wannan. Ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Bari mu dan dawo sulubin karantarwar ka akan kalla. Waɗanne tambayoyi aka fi maka akan kalla?
Wanda aka fi yawan min gaskiya, an fi min tambayoyi akan matsalolin zamantakewan aure da zaman iyali, ma'ana larurori na zamantakewa, tarbiyya na 'ya'ya, Tarbiyya na iyali, matan aure, rikicin aure na cikin gida. Wannan shine tambayar da aka fi yawan yi min, kuma dama ce da yau zan iya faɗanta. A daga nan zuwa shekara 5, in ɗan taƙaice ma 5 kawai, ban ce 10 ba. In dai wayata a buɗe take, ba na jin akwai ranar da zan kai daga safiya zuwa dare ba a kira ni aka tambaye ni akan larurar iyali da zamantakewa ba. Ko dai miji ya zalunci mace ko kuma mace ya zalunci miji, amma yawancin tambayoyin da ake mini cutar da mata da ake yi. Mijina ya mun kaza, mijina ya cutar da ni, mijina ya zalunce ni, mijina yana neman mata, mijina baya ciyar da ni, mijina ya sake ni, malam ka taimake ni ka yi mijina. Wannan in dai tambayoyin da aka fi yawan yi mun ne a irin waɗannan shekaru, tambayoyi ne da su shafi harkar wato zamantakewar iyali. Wannan idan ka ce tambaya ta mutane da za a kira ni a waya ko kuma a zo mun da sunan sulhu. To akwai kuma tambayoyi na ɗalibai na karatu wanda ake buɗe littafi a yi, tunda akwai karatu na littattafai da muke yi, shi kuma wannan wani babi ne mai zaman kansa.
Na so wannan ne kenan yasa ka fi mai da hankali wajen a karatukanka wajen batutuwa na kan dangane da abin da shafi mata da zamantakewa da zamantakewar iyali.
Gaskiya ne wannan tambayar ka. Ni Allah ya jarabe ni gaskiya da larurar mata. In na ce larurar mata, larurar gidajensu. Ana yawan kirana, kuma ni Allah ya sani na san abubuwa da yawa da mutane ba su sani ba akan larurar zamantakewar mutane. Saboda nakan yi mamakin mata ma ina suke samun lambar wayata su zo su kira ni su tambaye ni akan larurar da ke damun su. Don haka larurorin gida da matsalolin iyali da matsalolin mazajen aure da matsalolin matan aure da matsalolin tarbiyya, gaskiya na san su da yawa ta hanyar yawan tambayoyi da ake mun. Wannan ta sa wani lokacin idan a karatu na zo na yi wani bayani, wani ma sai ce ƙarya ne, sai ce ya za a yi ma haka ta faru. Da yawa wasu suna faɗa ce to ya za a yi ma a ce haka ta faru. To wanda ko yake jin maganganun mutane dubban ɗarurruka ko miliyoyi ma, kar kai mamaki da abin da zaka ji wani ya gaya masa ko ya kira shi ya tambaye shi. Lallai kam wannan yana daga cikin dalilin da yasa zaka ji wato tasirantuwar ina yin magana akan abin da ya shafi harkar iyali da zamantakewa. Kuma ko kai ne yanzu kake buƙata a maka seti a gidanka, to za ka iya keɓance ni kira ni a zo a seta ma uwar gida idan ba ta ɗau seti ba.
Kar kar kuma ta yanzu ta ji kuma ta ce to a nemo mata lambar malam.
Ai ba sai an nemi lamba, ai yawanci suna lambobi na ai.
To.
Ai ƙwarai ku ka je ka tambaye ta, kai ne baka sani ba wataƙila. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Ina tausayin mata ne da yawa, malam.
Na'am.
Wallahi Malam Yusuf, ba wai don wani abu ba, saboda na san mata suna shan wahala. Kuma wallahi ba wai don wani abu ba, wato abin da Larabawa suke cewa mazlumun, ana zalunta su da yawa.
Wato mu maza kirkin mu kaɗan ne.
Ba haka nake faɗa kan fassara, saboda ina magana da duniya ne gaba ɗaya. Amma dai duk wanda ya san harkar zamantakewar iyali a yau da gobe, Malam Yusuf, ya san cewa mu dai Hausa Fulani muna cutar da iyalai da yawa gaskiya.
Subhanallah.
Ban ce mata ba su da kirki ba, suna da larurorinsu, mata suna da matsalolinsu, amma a cikin harkar zamantakewa da muke, wallahi malam, labarin bai da daɗi.
Zuwa da ake maka da tambayoyi ko da matsaloli da fatawa, shin ana samun waraka? Kana samun ka warware wasu matsalolin haka?
Ban san adadin larurorin da na warware su waɗanda ya kamata a je kotu a kansu ba. Wato gidana za ka iya cewa kamar kotu ce, ko ofis ina kamar kotu ce. Kullum ne da wayoyina da WhatsApp ɗina. A yanzu haka ina da a shafi na ina da tambaya ta fi 2,000 da ta harkar iyali ne, ana jiran yaushe za mu ba da amsa. Saboda duk ranar Talata ƙarfe 10n dare a Najeriya zuwa 12n dare, wannan na ware shi ne daga 10n dare zuwa 12. Wataƙila ka tambaye ni ka ce me yasa 10n dare? Ta daman dan saboda iyali ake, sai in bari sai mai gidan ya dawo, sai matar tana nan, ƙarfe 10 na dare nake fara zuwa 12, awa 2, duk akan larurori ne. To ana samun waraka sosai.
Ana kiran ka kenan Ta waya?
Sosai, a suna turowa.
Ta tambayoyi.
Eh, da tambayoyi suke turowa.
Kai kuma ana ba da amsa akan
Page ta Facebook ɗinmu, TikTok ɗinmu, YouTube ɗinmu da sauransu. Ni kuma sai in tattara tambayar, sai mu ta ba da amsa kullum. Yanzu haka mun ba da amsa tambaya ta fi 3,000, duk akan harkar zamantakewa ne na auratayya da kuma 'yan kaɗan da ya shafi harkokin al'amura na addinin Musulunci. Da haka ana samun waraka sosai, alhamdulillah, kuma muna rage wa alƙalai aiki ƙwarai da gaske.
Kamar irin waɗannan kenan labarukan da kake bayarwa, kusan irin waɗannan wuraren kake samun su haka da?
Kwarai da gaske, wato abin yana da ban takaici da ciwo Idan mace ta baka labarin irin abin da rayuwar da take yi a cikin gidan mijinta ko rayuwar da take da iyayenta ko na makamancin wannan.
Ban sani ba kan kalla ko tunda kana sauraron irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da matsaloli da yawa, ban sani ba ko ka rubuta wani littafi akan zamantakewa ko kana shirin rubutawa akan zamantakewar aure da yadda za a magance matsaloli?
Eh, ƙwarai kuwa, akwai littafi ana nan ana rubuta shi, sunan sama Zamantakewar Iyalin, Larurorinsu da kuma Warwararsu.
Yaushe zai fito?
To, muna nan muna neman taimakon Allah, watakila nan da shekara ɗaya in Allah ya sa muna da nisan kwana. An yi nisa da rubutunsa. In fact, ina kan gyare-gyare ne haka da sauran ɗalibanmu ne suke rubutawa. Kuma alhamdulillahi ɗalibanmu muka samu mata waɗanda suke da lokaci, waɗanda suke makaranta ma da ta Alƙur'ani da kuma 'yan boko a cikinsu, su suke rubuta, sai suka ana gyaggyarawa cikin abubuwan da muke ba da fatoyi da kuma tambayoyi. Insha Allah yana nan tafi.
Ko kana da wani shiri na buɗe wata cibiyar horarwa ga limamai da malamai da masu wa'azi da ma dangane da abin da shafi harkar zamantakewa?
Eh, muna da cibiya sabuwa da muka buɗe ta a Kano, a sunanta Mu'assasatul Rabbaniya Alkhairiyya, Ar-Rabbaniya Islamic Charitable Foundation. A cikin wannan Rabbaniyar duk jakukkunan da ka faɗa akwai. Akwai horar da malamai, horar da limamai, da yanzu haka muna da kusan limamai sama da mutum 60. Alhamdulillah, limaman Juma'a da suke hawa huɗuba. Sannan kuma na horar da malamai da za su karantar da mutane, ana ba su tarbiyya da kuma ilmummuka na littattafai. Muna yin karatun zaure, ina ce karatun zaure, karatun littafi baƙi da baƙi. Sannan a wannan makaranta kuma muna yin karatuka na a wata sau biyu wanda muke gayyato su muna musu tarbiyya, da kuma ma tsarin a haddatar da yara Alƙur'ani a shekara ɗaya, a kawo yaro a ajiye mana shi shekara ɗaya zai haddace Alƙur'ani insha Allah. Da kuma matan aure ɗin, ɓangaren matan aure da kuma harkar zamantakewa ta auren. Amma shi ina ga bana ne za mu fara yin sa insha Allah ta'ala. Da kuma sabon tsarin da muke so mu kawo shine duk wata yarinya da ta zama budurwa ta kai munzalin aure, to za mu rinka musu wani kwas na zamantakewar aure alƙalli na wata 3 duk Asabar da Ladi. Ba mu kaɗai muke koyarwa ba, muna neman manya-manyan mata da suka yi shekaru suka yi zamantakewa su koya musu ya ake kula da miji, ya ake gane miji ya yi fushi, idan mace tana cikin larura ya kamata ta yi, idan mijinta yana bayi da lafiya za ta riƙe shi. Muna da wannan insha Allah. Idan sun gama za mu ba su certificate kafin a aurar da ita. Za mu zo insha Allah za mu mai da 'yan mata su zama suna da tsada. Wataƙila wani zo neman ki zai ce kina da certificate na kula da zamantakewar auratayya, course na wata 3. In Allah ya da muna nan za mu fara yin su da ikon Allah insha Allah.
To su kuma mazan fa kalla?
Ni kam na samari ne ai. Kowa ya sani, duk wani saurayi a ƙasar mu ko a Afirka ya san ni kayana ne shi. Muna da tsari sosai kuwa.
Masha Allah.
Wannan kullum su samarin ma su ne suka fi samun lokaci. Shi ma wannan tsarin, amma ba zan fara yin na samari ba sai na fara yin na matan. Saboda su samarin sun fi sukan yawanci a ƙasar Hausa a ce matan mu ba su da kirki, mata ba su da tarbiyya. Da haka idan mun yi na mata muka samu nasara, watakila shekara ɗaya, shekara mai zuwa kuma za mu yi na matasan. Me yasa, Malam Yusuf, ban fara da matasa ba? Matasan ba lallai su zo akan kari ba. Yanzu mutumin da ya zo, yaro da zai aure, yaushe zai zo ya maka wani training na wata 3 akan wai ka bashi certificate dan ya je ya aure? Ba lallai su zo ba. Amma in muka fara yi wa 'yan matan da zawarawa suka ga suna zuwa, to wannan zai taimaka, watakila Allah ya jawo mana hankalin su samarin matasa, su ma su zo mu ba su, su ma mu ba su a baya ba, za mu musu adalci kenan insha Allah.
Ga ka Istanbul, me ka zo yi, me ka Istanbul?
Allah ya kawo ni wannan gidan talabijin na TRT. Allah ya muku albarka, sashen Hausa.
Amin.
Abubuwan da suka kawo ni Istanbul kamar haka. Na farko dai ina jin takaici ƙwarai a matsayina na musulmi, kuma ina raye cikin matasa. Allah ya bani dama in je wata ƙasa a duniya ban zo Toki ba. Da haka ina da ƙishirwar in zo ƙasar Toki. Kuma alhamdulillah Allah ya kawo ni na zo, na ga gurare na tarihi da masallatai da tarihin malamai da tarihin ita kanta ƙasar, da kuma gashi kuma na zo wajen ku na ƙaru. Sannan kuma na zo ne transit, daga nan zan wuce Ingila ne insha Allah tabaraka ta'ala. Shi ma zan kai ziyara ta da'awa da yan uwa suka gayyace ni bi idhnillahi ta'ala. Da haka na zo dai in dan buɗe ido kuma in haɗa yan uwana ɗalibai da ma'aikata, in ɗan yi musu nasiha da kuma zumunci na yan uwantaka. Kuma alhamdulillahi mun ya kaɗan.
Ya kaga birnin, akramakallah?
Gaskiya Birni ya ƙayatar da ni. Ban taɓa tsammanin haka Istanbul take ba. Na ganta a hoto, na ji labarinta, akwai abokanai na da muka yi karatu 'yan Turkey da su, amma ban taɓa tsammanin haka take ba gaskiya. Na ƙaru da yawa kuma na zubar da hawaye da yawa idan na kwatanta ta da ƙasata Najeriya. Sannan na ga abubuwa na al'ajabi masu tarin yawa, kamar misali babban abin da na gani ƙayatar da ni shine sanyi. Tun da nake, Malam Yusuf, ina ganin hoton snow da ake cewa a duniya, a talabishin ina gani, a wayoyi ina gani, amma na shiga cikin snow jiya, kankara ta dake ni, kuma na hango na ga yadda dusar kankara take zuba. Na tausaya muku ku da kuke rayuwa a cikin wannan ƙasar. Na ga kowa da rigunan sanyi, kowa da safa. Tun da na zo ƙasar nan ban ga wanda na gan shi bai da safa a ƙafarsa ba, kuma ban haɗu da wanda ban gan shi da rigar sanyi ba. Tun ni dai tun da na zo, ni ma kuma nan tun da na zo ɗin na fita na je na nemo rigar sanyi gaskiya. To wannan kaɗai experience ne gaskiya. Kuma yanzu nan kamar yanzu inda nake, ina ƙasar Turkey ne amma ina Turai ne. Na ji an ce ita nan Istanbul ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren Asia da kuma ɓangaren Turai. Yanzu na tsallaka teku ne, na sani na tsallaka babban ruwa, ina nan ɓangaren Turai ne, ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Ko ba Turai muke ba?
A Turai muke.
Yawwa.
Kuma an jima idan ka gama za ka koma, tun daga nan muna gano ɓangaren Asia din. Ga muna ganin ruwan da ya raba Asia din da kuma Turai, kana tsallakawa ka tafi ka shiga ɓangaren
Can zan koma daman daga can na fito.
Na'am.
Eh, ku ne za mu bar ku a nan, yanzu za mu
Wato a rana ɗaya ka shiga yankuna biyu na duniya, ka shiga Asia ka dawo Turai, haka dai.
Allahu Ai ƙwarai kuwa.
tsallakawa. Masha
Na shiga jirgin ruwa, na ƙaraso da addu'a. Eh, dan na tsorata gaskiya. Amma wanda suke tare da ni ba su fahimci na firgita ba gaskiya.
To
Saboda ban taɓa shiga jirgin ruwa yana kaɗa ni haka ba irin wannan gaskiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na samu Turkey lafiya kalau, na samu Istanbul lafiya lau, kuma na ji daɗin kasancewa ta a Istanbul, kuma ina godiya wa ambasadan wannan ƙasa a Najeriya, shi ya girmama ni ya bani biza shekara 2.
Masha Allah.
Kwarai da gaske.
Kenan muna sa ran dawar ka nan da ɗan wani lokaci.
Ai ƙwarai da gaske, ai da na cika aljihuna daga Najeriya, in dai Tinubu ya sauƙaƙa mana abubuwa, insha Allah ta'ala, to za ga na sake dawowa.
To masha Allah, akwai kala idan kana akwai wuraren tarihi da sosai, akwai wuraren da sahabbai suka zauna a nan ƙasar suna nan, da wurare na tarihi na musulunci da dama suna nan ƙwarai, daga manya-manyan malamai musamman ɓangaren Asia ɗin nan haka sosai akwai abubuwa. Muna fata idan ka dawo za ka samu lokaci ka kai.
Eh, in Allah ya so za mu yi ƙoƙari, ko yanzu ma kafin na koma akwai yan uwa ɗalibai da nake tare da su, na tabbatar zan matsanta musu kai ne dan ban more kuɗi na ba in ba a kai ni gurin nan ba.
Masha Allah.
Ai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To aka maka Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka mana, kuma muna fatan Allah saka maka da alkhairi. Allah ya mai da kai gida lafiya. Nasihohi da aka yi mana muna fatan Allah ya sa su shiga kunnun mu mu aiki da su. Allah saka da alkhairi. Muna godiya akram kallah.
Ƙoƙarin da kuke TRT, wallahi na ɗauka TRT a Najeriya ta sunana. Ina gaya maka gaskiya. Ka san kai kanka da muka haɗu na ɗauka kana can.
Haka.
Da haka wannan gidan rediyo da talabishin ya yi albarka kuma ya samu karɓa.
Alhamdulillah.
Duk wanda zai ɗaga waya a Afirka dai, duk wanda zai ɗaga waya a iya sani na, insha Allah ka ce mai TRT, dole ya taɓa ganin TRT, ko bai kalla ba ya gani.
Masha Allah.
Da haka ƙasar Turkey ta yi ƙoƙari matuƙa, kuma ni abin da ya burge ni a ce wai har akwai ɓangaren Hausa da aka ware mana. Sai na zo na ga duk ma'aikata Hausawa gaba ɗaya, wanda mun samu kulawa sama da Najeriya ƙwarai da gaske. Duk komai naku a Hausa. Muna fatan a matsayin ku na 'yan jarida za ku ba da gudunmuwa ta musamman wajen inganta ita Afirkan gabaki ɗaya da samar da zaman lafiya da bayar da labarai waɗanda za su taimaka wajen tarbiyya da kuma kulawa da yaya shugabanninmu ya kamata su yi wajen kulawa da ƙasashensu. Kun zo kun ga yadda ake kula da ɗan adam a nan Turkey, kun ga yadda ake inganta rayuwar ɗan adam a nan Turkey, ba abin da ba ku gani ba. Muna fatan wannan garaɓasa da Allah ya baku za ku rinka haɗa wasu shirye-shirye na musamman da za ku rinka yi, ko Allah zai jefa idan ko kuma kunnen shugabanninmu su rinka ji irin tagomashi da kuma irin tsarin da aka yi na inganta wannan ƙasa. Iya ci gaba idan ka zo nan ƙasar, wallahi sun samu ci gaba.
Alhamdulillah.
Na ji daɗin zuwa nan kuma na ƙaru sosai da ilimi, kuma na yi wa ƙasa ta Najeriya addu'a, Allah ya nuna mana kafin mu mutu.
Amin.
Ci gaban da ƙasar Turkey take da shi, Allah kai mana shi Najeriya mu ma.
Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana, muna fatan kuma Allah mai da kai gida lafiya akan Allah.
Allah sa albarka tare da kai da duk abokanan aiki gaba ɗaya na ɓangaren Hausa. Ina muku godiya kuma ina muku addu'a, kowa da kowa, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin.
Allah kuma ya mai da ku gidajen ku lafiya, ya tsare muku rayuwarku, ya ba ku arziki, ya ba ku zaman lafiya, ya tsare muku addinin ku da imanin ku.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Muna godiya. Assalamu alaikum.
To masha Allah.
Alkhairi.
Alaikum salam.